Yadda dubannin al'umma kenan suka yi dafifi da shiga halin ƙaƙa-ni-kayi sakamakon yankewar babban hanyar gwamnatin tarayya da ta haɗa jihar Bauchi da wasu jihohin arewa maso gabashin Najeriya.
Gaskiya a yanzu idan za mu ce za mu fidda analysis ɗin asaran da muka yi kafin mu kai wannan kayan jihar Gombe, gaskiya abun ma ba zai faɗu ba.
Because I'm worried, if Gombe and Bauchi is cut, then there is no commerce. The whole country is cut. The North
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, yayin ziyarar gani da ido da ya kai garin Kalajanga da ke ƙaramar hukumar Kirfi yadda wannan hanya ta ratsa, don jajantawa al'umma, inda ya yi nuni da cewar wannan lamari ne da ya shafi al'ummar arewa maso gabashin Najeriya, ba kawai jihohin Bauchi da Gombe ba, ganin tasirin da hanyar ke da shi wajen bunƙasa tattalin arziki na waɗannan yankuna. Gwamnan ya kuma umarci ɗan kwangilar da ke aikin hanyar da ya yi dukkan mai yiwuwa wajen kammala aikin hanyar cikin ƙanƙanin lokaci.
Kuma hanyar Bauchi zuwa Gombe ita ce babban hanya wanda ta haɗa arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, arewa maso gabas da sauran wurare na Najeriya. Idan mutum ya fito Enugu ma ya fito Kalaba, nan zai bi. To kuma wannan hanya hanya ne da ake ɗiban kayan abinci kuma ake hada-hadan kasuwanci daga Kano da sauransu. To amma abin alaƙaƙai shine an bar mu ba a lura da hanyar nan ba har ya mutu. Yanzu ɗan gyara da ake yi na cika ramuka da sauransu, kamar yadda ɗan kwangila da gwamnatin tarayya suka kawo shekara 4 kenan, ya ce ba zai yiwu ba. Hanyar nan yankewa yake don ya gaji. To muna kiran gwamnatin tarayya su yi ƙoƙari da Allah a sake ba da kwangilan wannan hanya don a samu walwala wa mutanen Najeriya, ba kawai mutanen Bauchi da Gombe ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ɗan kwangilan ya ce zai gama ɗan gyara da zai yi tunda babban kamfani ne cikin kwana 3. Allah sa ya haka. Mu kuma gwamnati na jihar Bauchi za mu ba su gudunmawa ta kowane hanya mu ga cewa wannan hanya bai yanke ba cikin sati, saboda zai taɓa tattalin arzikinmu da walwala da kuma tsaro da muke fama da shi a wannan sashi.
A nasa ɓangaren, ɗan kwangilan da aikin hanyar ya rataya a wuyarsa ya yi nuni da cewar tuni aka samar da kayan aiki don samar da mafita ga matafiya da ke zirga-zirga a wannan hanya, ganin yadda suka shiga halin kakanikayi sakamakon yankewar hanyar, inda ya ba da tabbacin cewar aikin zai kammala ne cikin kwanaki 3.
And then we will make it motorable by Wednesday, God willingly. This is the plan.
Wannan lamari dai ya jefa mabiya hanyar, musamman direbobin manyan motoci, cikin ruɗani, inda wannan direban yake cewa.
Malam Mustapha, na taho daga Abuja tun misalin ƙarfe 4 na asuba. Muka zo mu nan za mu wuce a cikin Kirfi Local Government, Bauchi State, hanya ta yanke. Don kusan ma mu ne muka fara zuwa nan wurin da trailer. Muna zaune babu hanya, amma yanzu cikin ikon Allah dai ga mai girma gwamna ya zo, ba mu sani ba ko za a kawo mana agaji ne na gaggawa. Gaskiya a yanzu idan za mu ce za mu fidda analysis ɗin asaran da muka yi kafin mu kai wannan kayan jihar Gombe, gaskiya abun ma ba zai faɗu ba, saboda sha'ani na hanya idan ya yanke, mu a matsayin mu na matafiya babu abun da yake ci mana rai, yake ci mana tuwo a ƙwarya cikin ƙasar nan kamar matsalan hanya. Domin ya kai yanzu a ce mun soke kayan mu a jihar Gombe, mun dawo da wani kaya, mun wuce Bauchi, mun kusan kaiwa Abuja. To amma cikin ikon Allah, Allah ya tsara mana haka, ga mu nan dai har yanzu muna nan ana.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.